Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Suna isa gida suka ci karo da Hanan ta fito cikin shigar ƙananan kaya, ta ci kwalliya. Da alamun ma unguwa za ta je, tunda sun ga jaka riƙe a hannunta irin ta 'yan mata. Alhaji Musa ya fito daga motar yana murmushi ya nufe ta. Yana isa gurin da take ya ce da ita,
Hanan, ina zuwa haka?
Hanan ta yi murmushi inda ta ciwo mahaifin nata. Dadi, zan fita gidan birthday ɗin Fadila ne. Na kuma fito, direba ya fita. Daidai lokacin Ali ya fito daga cikin mota. Bai tsaya ga hirar da suke yi ba, domin ba shi da muhalli a cikinta, musamman da ya kasance hirar da Hanan ne. Idan ya yi ƙoƙarin tsoma kansa za ta iya gaya masa babu daɗi, inda shi kuma ba zai ji daɗi a ransa ba. Don haka ya zagaya su ya wuce daidai lokacin da kunnensa ya jiyo masa sautin Alhaji Musa yana faɗin.
Kin yi sa'a, ga Aliyu nan sai ya sauke ki.
Ya kalli Aliyu da ke ƙoƙarin nufar sashinsa, ya ƙwala masa ƙira, Ali ya waigo gami da amsawa. Hanan kuwa ta haɗe fuska tana faɗin. Dadi, ni ma zan iya tafiya da kaina. Alhaji Musa ya kaɗa kai yana murmushi da faɗin.
Kin san ban san hawan ki titi ki kaɗai. Bayan hakan nan ma hannunki bai faɗa ba. Sai nan da shekaru 5 zan iya sakar miki mota.
Waro ido ta yi cikin firgici tana faɗar. Dadi, shekara 5 fa kace. Ta buga ƙafa cikin shagwaba ta ci gaba da magana. Haba Dadi, na farga shi koyon mota. Haba dan Allah ni. Kuma wallahi na fi shi sanin abubuwan da suka shafi mota. Gashi shi ka ba shi damar hawa kan titi, ni kuma gashi kana son ka hana ni? Ali ya kalle ta yana murmushin takaici, bai san me sanya nan ba ta san ta ji an ambaci sunan shi ba. Ko da yake ya lura tare na shi ba kaɗan ba. Shi kuwa Alhaji Musa fashewa ya da dariya cikin mamaki yana faɗar.
Hanan kenan, kin san shekaru nawa ya baki kuwa? Bayan haka ma shi namiji ne, ke kuma mace ce. Ya za a ki haɗa kanki da shi?
Au, namiji ya fi mace kenan, Dadi? Ta wurga mahaifinta tambayar da ta ƙara sanya shi dariya. Shi kuma Ali ya baza kunne don jin amsar da Alhajin zai bata.
Namiji ya fi mace juriya da himma, sannan shi shugaba ne akan komai.
Ya bata amsa, inda ta taɓa baki ta kaɗa kai ta ce, Dadi, wasu matan sun fi maza ilimi da ƙoƙari, ko baka san haka ba? Maganar ta doki ƙirjin Aliyu har sai da ya kalle ta, wacce ba ta kallon ko kusa da inda yake ma, kasancewar bai isa a gurinta ba. Alhaji Musa ya kuma fashewa da dariya inda ya ce da Hanan.
Hanan kenan. Yanzu dai muna magana akan yanayin halitta ne. Idan kin dawo sai mu ɗora domin yanzu na gaji.
Amman Dadi, ka bari kawai, zan jira direban.
Aliyu ne zai kai ki.
Alhaji Musa ya faɗa yana haɗe fuska. Alamar dole ta yadda da abin da ya faɗa. Ta turo baki gaba kamar za ta fasa kuka.
Alhaji ya sani ba ta san duk abin da zai haɗa ta da Aliyu, amma ta san tun da daɗi ɗin ya ce haka ba ta da damar yin gardama. Don haka ta nufi motar kawai, ta kama marfin motar na baya ta nufi buɗewa.
A'a, yaya za ki shiga baya? Ki koma gaba ki zauna. Ko kin manta Aliyu ne, ba wani ba.
Alhaji Musa ne yake mata magana lokacin da take ƙoƙarin shiga gidan baya, inda ta waigo ta kalle shi da mamakin jin abin da ya faɗa a zuciyarta, cewa take yi Aliyu me ya fi direba da shi, amman a fili sai ta kasa cewa komai, ta tsaya tana kallon mahaifin nata. Alhaji Musa ya ƙara maimaita abin da ya ce kamar haka.
Na ce miki koma gaba ki zauna, ko baki ji ni ba Hanan?
Hanan ta kama ƙofar gaban motar ta shiga tana gunaguni. Alhaji Musa kuwa ya juya ya kalli Aliyu da ke tsaye na sauraron su.
Aliyu, ku tafi mana, sai dai ka ci gaba da haƙuri da halin mutuniyar taka.
Aliyu ya yi murmushi yana faɗin.
Babu damuwa Abba.
Ya nufi motar ya buɗe ya fara ƙoƙarin shiga. Alhaji Musa ya kaɗa kai yana murmushi ya nufi cikin gidan nashi. Ali kuwa ya nufi motar ya tayar da ita, sai dai tsakin da Hanan ke ja ba a san ran shi ba. Allah ya sani yana da wata irin zuciya, ba komai yake jurewa ba, musamman tsaki. Tun yana yaro baya son tsaki, kasancewar mahaifiyarsa ta sha gaya masa tsaki alama ce ta raini da wulaƙanci. Amma da ya tuna waye shi, sai ya fara ƙoƙarin tausasa zuciyarsa. Hanan kuwa da take zaune tana kumbura-kumbura kaman za ta fashe, ta mai da kallon ta windo cikin ɓacin rai. Can ta buɗe jakarta, ta ɗauko wayarta ta fara danne-danne a cikin wayar. Aliyu bai kallon ɓangaren da take, sai dai yana tafiya ba ta da ya san inda za su je ba. Ita ba ta ce ga inda za su ba, shi kuma bai tambaye ta ba. Har suka yi nisa bisa kan titi, inda kowa ke shakar ƙamshinsa. Ali ya rawun ya koma ɗaya hannun ya ci gaba da tafiya, da ya ga babu sarki sai Allah, sai ya sanya hannu ya kunna rediyo da ke cikin motar. Hanan kuwa ta ƙara ƙulewa ta sanya hannu ta kashe rediyon, sannan ta kalle shi rai a ɓace tana magana da
Kai, ba za ka tambayi mutane inda za su je ba ne?
Ali ya waigo ya kalle ta da ɗan yaƙe gami da furta.
Oh, I'm sorry, na manta.
Yanayin yadda ya maganar ya ƙala ƙullar da ita kamar ta wanka masa mari. Bata san mai sanya gayar raina mata hankali ba, amma sai ta kau da kanta gefe tana huci cikin ranta.
Ina za mu je ne?
Murya Ali ta daki dodon kunnanta. Ba tare ta kalle shi ba, ta ce da shi. Lamido Crescent, layin mai yari, house number 10. Ya kaɗa kai shi kuma yana murmushi ya ce da ita.
Mun baro hanyar ma kenan a baya.
Haka ya ƙara yin round ya juya ɗaya hannunsa. Bata ƙara ce masa komai ba, ta ci gaba da chatin ɗin da take yi, shi kuma ya ci gaba da tuƙi yana son ya ƙara kunna rediyon, amma baya son ƙara janyo kanshi magana. Bai ce mata ƙala ba, har sai da isa ƙofar gida ya ja ya tsaya ya kalle ta inda bata kula sun iso ba.
Mun iso, ko ba nan ba ne?
Yi mata magana cikin kaushin murya, inda ta ɗaga kai da sauri ta kalli ƙofar gidan. Mamakin yadda ya gano gurin ya cika ta. Lokuta da dama takan yi mamakin basira irin na Aliyu, amma ta karɓar abin a cikin zuciyarta ba ta gaya mishi, domin ba ta son ya gano shi wani ne. A yadda ya tsammanin haka ne ya faru, inda ta buɗe ƙofar ta fice ba ta ce masa komai ba, ya bi ta da kallo tare da murmushi. Shekarun Hanan da ƙuruciyarta kaf a tafin hannunsa yake, shi yasa idan tana wani abin sai ta dinga bashi dariya. Ko da yake halayenta kusan kaso 80 suna nan ba su sauya ba, sai dai wasu da ta aro ta ƙara akan waɗancan na bayan da ta fuskanci ta zama budurwa. Motoci ne kala-kala a ƙofar gidan, 'yan mata waɗanda ba su wuce tsarar Hanan ɗin ba suna ta fitowa daga cikinsu, inda ya ƙura wa Hanan ido Sanda ya ga ta nufo ta yarinya da ba ta wuce shekarunta ba, suka yi tsalle suka runguma juna da farin ciki. Hanan cewa ta, "Haba ƙawata, daga barin school shikenan kuma aka daina kiran mu a waya?" Wacce nan ta kira da ƙawarta ta katse ta ta hanyar furta, "Bari ke dai ƙawata, muna kammala school na wuce Singapore. Ashe tuntuni daddy ya riga ya min registration a can. Bai gaya min ba, kawai sai na ga ya ban surprise." Hanan ta waro ido cikin jin daɗi tana faɗin, "Kai, wallahi gaskiya na taya ki murna. Allah ya samu a danshin ku ƙawata." Suka tafa, suka yi hanyar cikin gidan kai tsaye. Ali ya bi su da kallo, wani abu ya faɗo masa a zuciya. Me ya sanya su mahaifansu ba su yadda sun rayu da su ba? Sun nuna musu so irin yadda iyaye suke nuna wa 'ya'yansu. Ko da iyayensu ba su da kuɗi, ya kamata su ga ƙauna irin wacce waɗannan yaran suka samu daga wajen mahaifinsu, ko ma kwatankwacin haka. Abin da yake cin zuciyarsa kenan da nuƙurƙusarsa. Tunanin mahaifiyarsa ya faɗo masa. Bai fiye tunanin mahaifinsa ba, sai an yi wani abu irin na mahaifa. Amma mahaifiyarsa dukkan dare sai ya tuna ta. Wani lokacin har kuka yake yi. Bai san ina ne garinsu ba, bai san inda zai bi ba ya tafi garinsu. Malamin da ya kawo su tun suna yara, wato Malam Habu, tun da ya tafi bai dawo ba, sai labari suka ji ya rasu. Abokinsa Rabe tun ya kauce wa hanya ya bar makaranta ya fantsama yawon duniya. An taɓa gaya masa an gan shi a Lagos a irin gidajen katakwayen nan da ke kan ruwa. Malaminsu da suka girma a gurinsu bai san kowa nasa ba. Idan ya tambaye shi wani abu game da labarinsa, sai ya ce bai san komai ba. Ya dai san sunan garinsu Samɓauna. Bayan nan bai san komai game da shi ba. Shi ma dai ya san sunan ƙauyensu, sai dai bai san a wace jiha ko ƙaramar hukuma ƙauyen yake ba, domin sai da ya girma ya san ashe akwai gari da ƙaramar hukuma a jihar. Sau da yawa idan ya kwanta bacci yana ganin mahaifiyarsa kwance cikin farin yadi, wanda hakan yake tabbatar masa da lallai ta rasu. Wannan ke kashe masa gwiwa ga sha'awar neman ƙauyensu, domin yakan ce ko ya je ma mai zai yi, wa zai gani? Babansa bai damu da shi ba, da haka ko ya gan shi ma ba wani farin ciki zai yi ba. Mahaifiyar shi ita ce abar da yake son gani, sai dai jikinsa yana bashi ba zai ƙara ganinta a wannan duniyar ba har abada, sai dai a ƙiyama. Hawaye masu ɗumi suka dinga wanke idansa. Ashe haka duniya take, wasu su haife ka, wasu su zamto iyayenka da za su ɗauki nauyin rayuwarka har ka girma, bayan kana da uwa da uba. Ya jima cikin tunani bai an karɓa har su Hanan suka kammala fatan suka fara fitowa daga gidan. Ƙarar motocin da suka fara tashi ne suka farkar da shi daga dogon tunanin da yake, sai da ya fahimci ashe dare har ya fara shiga, duk da haɗa gumin da ya shakaf. Ya fito daga cikin motar riƙe da hankici yana goge fuskarsa. Hanan ta nufo shi da ƙawarta da suka shiga cikin gidan da wasu 'yan mata guda biyu da suke biye da ita suna hira cikin jin daɗi har suka iso kusa da shi. Hanan ta kalli Aliyu ba ta yi magana ba, inda ƙawayen nata suka fara ƙoƙarin gaida Aliyu. "Ina wuni?" Hanan ta zunguri ta kusa da ita, da hannunta tana faɗin, "Dallami haka." Suka kalle ta da sauri cikin mamaki. Ƙawarta Fadila ce ta ce da ita, "Haba, ba brother ɗinki bane Hanan?" Hanan ta yi tsaki gami da furta, "Ni ba abin da ya haɗa da shi." Ɗaya ƙawarta ta kuwa ta ce da ita, "Ƙarya kike wallahi, kuna matuƙar kama wallahi, brother ɗinki ne." Hanan ta kalli Aliyu wanda yake ƙoƙarin shiga mota, ta yi tsaki da cewa, "Almajirin gidanmu ne fa." Suka kalle ta da mamakin jin abin da ta ce, yayin da maganar ta daki zuciyar Aliyu. Bayan jin haushin Hanan ta kira shi a matsayin almajiri, amma yana jin takaicin yadda take son aibata shi a ko'ina suka ji, amma sai yayi kamar bai ji abin da ta ce ba, ya fara ƙoƙarin yin reverse da motar. Fadila ƙawarta kuwa ce mata tai, Amma fa bai yi kama da almajirai ba. Wow! Kalli shi haɗaɗɗen gaye. Da ganinsa kuma yana da ilimi. Abin da ya ƙara ɓata wa Hanan rai kenan, ta ja dogon tsaki tana furta. Sai kuma ku yi, tunda ba ku yadda ba ai shi kenan. Daidai lokacin Alu ya iso gabanta ya tsaya da motar yana mata hon, inda ta yi tsaki ta nufi motar da sauri. Amma maimakon ta zauna a gidan gaba kamar yadda suka zo, ta nufi ƙofar baya ta buɗe tana ɗaga wa ƙawayenta hannu alamar su kalla su gani. Ƙawayen nata suka dinga buɗe ido da mamakin ganin abin da ta aikata. Ali ya shiru kamar ba zai tayar da motar ba, kamar ya ce mata ta komo gaba ta zauna, amma sai ya dake ya tada motar ya fice da gudu. Gaba ɗaya suka bi su da kallo da tsananin mamaki. Hancin Hanan yadda ki jikin kujerar gaba da mota ta riƙe hancin cikin tsananin fushi tana faɗin, "Haba malam, ya ke shirin fasa min hanci ne?" Ali bai kula ta ba, ya ci gaba da tuƙinsa, inda Hanan ta yi tsaki cikin takaici ta fara mita. Shi dai bai ce mata ƙala ba, har suka isa gida. Alhaji Musa ya dawo daga sallar magariba yana tsaye yana kallon fulawon gidan. Hanan da Aliyu suka shigo, inda ya bi motar da kallo daidai lokacin da Hanan ta fito daga bayan motar. Mamaki kuwa ya bayyana akan fuskar Alhaji Musa ganin ta fito daga bayan mota. Kwata-kwata Hanan bata kula da tawar mahaifinta ba, sai ta jiyo muryarsa cikin tsawa ya kwalla mata kira da cewa,
Hanan, ke Hanan!
Hanan ta juyo a gigice ta kalla inda mahaifinta yake da tashin hankali. Yadda yake kiran sunan nata shine abin da ya fi tsorata ta, domin ba irin muryar da yake kiranta bace. Za a iya cewa tun da take mahaifinta bai taɓa kiranta da irin wannan muryar ba. Tsayawa inda take ta yi ta kasa motsawa, inda ya matso ya tadda ita ta fara ƙoƙarin magana, ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Daidai lokacin da Ali ya fito daga cikin motar ya buɗe baki cikin tsananin mamaki. Hanan kuwa ta dafa kuncinta cikin tsananin damuwa da kuka da rashin sanin me ta aikata da ta cancanci wannan marin. Juyowa ta yi inda muryar mahaifinta ya fara amsa kuwa da faɗin.
Ashe ni ban isa in gaya miki magana ki ji ba Hanan? Ta yaya zan ce ki hau gaban mota amma ki koma baya don kin rena ni?
Hanan ta dafe kunci. Hawaye na zubo mata, zuciyarta ta tuttuƙe kamar za ta fasa, ƙirjinta ta fito. Aliyu kuwa ya tsaya tsoro cikin tsananin fargaban abin da zai faru. Alhaji Musa ya ci gaba da faɗa kamar zai rufe ta da duka. Abin da ya ja hankalin Hajiya Bilki ta fito daga cikin gidan da sauri. Mamaki ya ƙara cika fuskarta sanda ta hango Hanan tsaye tana kuka. Alhaji Musa kuma na zuba mata faɗa. Ta ƙarasa kusa da su cikin gaggawa tana kallon su ɗaya bayan ɗaya ta fara magana. A'a, lafiya Alhaji, me ya faru? Alhaji Musa ya juya gare ta da ƙarin haushi ya ci gaba da faɗa.
Ashe ni ban isa in sanya doka Hanan ta bi ba? Ali zai kai ta unguwa, na ce ta shiga gaban mota ta zauna tunda ba direban ta bane. Nan gaba ta shiga da za su tafi, amma a dawowa sai ta koma baya don tsabar ta rena ni?
Ran Hajiya Bilki ya ɓaci har ta kasa ɓoyewa gami da furta. Haba Alhaji, yanzu hawanta bayan mota shine laifin da ta aikata har ta cancanta mari a wajenka? Wai ko kana cin haye cika ko Alhaji? Gaskiya kamata ka dinga bambance tsakanin aya da tsakuwa a gidan nan. Gaskiya ba zan lamunta wannan abun ba. Ali ya fara ƙoƙarin barin gurin domin bai san a gabansa iyayen ɗakin nasa su fara sa'insar. Hajiya Bilki ta bi shi da harara kamar idan ta zai faɗi ƙasa. Alhaji Musa kuwa mamaki ne ya kama shi cikin ɓacin rai ya ci gaba da magana.
Ashe ban isa in yi wa ɗiyata hukunci ba Bilki, tunda ke ce kaɗai ka san daidai da yake kin fi ni sanin ya kamata ko? Na ga alama duk abin da yarinyar take aikatawa tana samun ƙwarin gwiwa daga wurinki. Sai dai ki sani, wallahi ba zan lamunta haka ba, na gaya miki.
Hajiya Bilki Ta yi kwafa cikin takaici ta kama hannun Hanan da ke ci gaba da kuka suka yi cikin gida da gaggawa. Alhaji Musa kuwa ya bi su da kallo baki a buɗe kamar zai fasa ihu. Shi ma ya yi kwafa ya nufi cikin gidan kai tsaye shi. A ɗakin Hajiya Bilki suka yada zango. Hanan ta zauna a bakin gado ta ci gaba da kukanta tamkar ranta zai rabu da gangar jikinta. Takaicinta ɗaya bai wuce irin yadda mahaifinta ya mare ta akan wani banza kuma a gabansa aka yi mata wannan mari ba. Da a ce akan wani laifin ne daban da ba zai dame ta kamar haka ba. Hajiya Bilki ta dafa kafaɗarta cikin rarrashi tana magana da cewa, ki haƙuri Hanan, ki sanya wa ranki shi ba kowa bane ba, ke ce komai, domin ke ce ɗiyar mai gida. Dole wata rana zai tafi ya barki da mahaifinki da gidanku, domin na tabbatar bai isa ya ci gaba da shiga rayuwarki ba cikin wannan mugun halin nasa. Hanan ta ɗaga ido ta kalli Hajiya Bilki cikin kuka ta fara magana. Momi, wane ne Ali cikin rayuwar daɗi ne? Menene haɗin mu da shi? Anya kuwa zai iya zamtowa almajiri kawai? Ko dai akwai wani abu da daɗi ke ɓoye miki da baki sani ba akan Aliyu? Ina ji a jikina kamar ɗansa ne, bai san bayyana wa kowa saboda wani dalili, domin irin soyayyar da yake masa. Ɗa kawai ake yi wa ita ba wani bare ba. Hajiya Bilki ta yi murmushi mai ciwo tare da kaɗa kai tana furta. Ko ɗaya Hanan, kar ki sanya tunanin komai a ranki. Ali ba kowa bane ba, illa wulaƙantaccen almajiri mara galihu wanda aka tsanta a ƙofar gidan nan. Ya ɗora soyayyarsa ne akan yaron sakamakon kamarsa da yake yi da ɗansa da ya mutu. Ta gyara zama, takaici ya ƙara bayyana akan fuskarta. Ta ci gaba da faɗin, kafin ni na sha gaya miki mahaifinki ya auri Hafsat wacce ta kasance uwar 'ya'yansa uku. Abdul Jabbar shine babban ɗansa, sai ƙannansa guda biyu. An sanya miki sunan ɗaya daga matan ne. Asalin mahaifiyarsu mutuniyar garin Yola ce, da suka haɗu da Alhaji lokacin yana jami'a, sun yi aure sun haifi 'ya'ya uku. Wata rana ita da yaranta suka yi shirin tafiya biki garin Yola. Ya so kai su da kansa, amma wani aiki ya hana shi tafiya, ya kai su har tasha suka hau mota. Cikin yammacin ranar ya samu labarin hatsarin motarsu, babu wanda ya rayu a cikinsu, sai karamar yadda take goyo. Ita ma bayan kwana biyu ta rasu. Tun daga wannan lokacin bai ƙara samun nutsuwa ba tsawon shekara guda, sai da Allah ya haɗa shi da ni. Wata rana ya je gaida mahaifina domin kamar yaronsa ne lokacin da suka yi aiki. Tun ran da na fara haɗuwa da shi, ya bayyana min matarsa ta rasu da labarinta da irin san da yake yi wa matar. Da farko na yi ƙoƙarin haƙura da shi, amma san da nake masa da kuma kishi irin nawa ya sanya ni haƙura na yadda na aure shi. Duk da rana ta fito ta faɗi bai yi maganar 'ya'yansa da matarsa ba, to ranar lallai ya kwana ba shi da lafiya. Sai ya ga raina ya ɓaci sannan ya fara rage maganar su. Amma maganar yaran musamman Abdul bai daina ta ba har zuwa ranar da ya tsinci Aliyu. Ban taɓa ganin Abdul ba, amma na fi tsanansa akan sauran. Da haka tun ranar da na ga Aliyu na ji bana ƙaunarsa. Na kuma tabbatar miki da sai na ɗauki mataki a kansa. Wallahi ba zan yadda ina gidan mijina ba da ‘'ya'yana ba wani bare almajiri ya zo ya fi ni taka ruwa a gidan. Ki bar da shi kawai wallahi. Hanan ta yi kwafa tana goge fuska cikin ƙoƙarin ganin ta daina kukan da take. Amma tsanar Aliyu da ƙiyayyarsa ta kuma cika ranta har tana jin ba ta taɓa tsanar wani abu kamar shi ba a rayuwarta. To anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na wanda Hausa Top TV ke kawo mu ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.